Ga labarai bakwai da ke tashe a Barcelona a yau. Kounde, Frenkie de Jong, Christensen da wasu 'yan wasa sun gana da Hansi Flick domin tattaunawa da rashin samun Araujo a cikin tawagar, inda Kounde da Frenkie suka nuna wa Flick shirinsu na taka leda a matsayin ɗan baya na tsakiya idan hakan ta taso. Hansi Flick ya nuna cikakken gamsuwa da ganin yadda 'yan wasan suka kasance kansu a haɗe, suna shirye domin taimakawa ƙungiyar tare da nuna goyon baya ga abokin wasansu. Na biyu, Ter Stegen ba zai sadaukar da ko Euro ɗaya ba domin Barca ba daga sauran shekarun kwantaraginsa. Ɗan wasan ɗan ƙasar Jamus ɗin na ganin ya riga ya taimakawa Barca a lokacin da suka fi buƙatarsa, ko ta hanyar sabunta kwantaraginsa ko kuma jinkirta karɓar wani ɓangare na albashinsa domin a samu damar yi wa abokan wasansa rajista cikin sauƙi. Rahoton Mundo Deportivo. Na uku, Racing Santander sun shigar da ƙorafi ga La Liga kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Suna zargin Barca da cutar da muradinsu a cikin cinikin Pablo Torre zuwa Real Mallorca. Idan Barca ta sayar da ɗan wasan a daidai farashin da suka saya daga Racing Santander, wato Euro miliyan 5, Racing za su samu wani kaso daga kuɗin canja wurin, amma Barca ta sayar da shi a kan Euro miliyan 4.900. Racing na ganin an yi hakan ne da gangan domin kaucewa biyan su wannan rabon da suke da shi, kuma sun buƙaci La Liga ta ba su wani kaso daga kuɗin canja wurin, in ji Sport. Na huɗu, ɗan jarida Iban San Antonio na Sport ya rawaito cewa Raphinha bai mai da hankali kan makomarsa a Barcelona ba, inda ya ce Raphinha yanzu yana dagewa domin ci gaba da zama a Barca har sai ya cimma babban burinsa, wato lashe gasar UEFA Champions League. Wannan buri ya zama babban abin da ke motsa shi da ba shi karsashi har ya kai ga ƙin karɓar manyan tayin kuɗi domin ya bar tarihi a Barcelona. A kakar da ta gabata ya kusan kaiwa wasan ƙarshe, amma abin ya ƙare da takaici. Wani abu da yake da niyyar gyarawa a wannan karan. Idan ya cimma wannan buri, daga nan ne kawai zai iya sake duba makomarsa. Na biyar, adadin haɗakar 'yan wasan baya na tsakiya da Hansi Flick ya yi amfani da su a bana abin mamaki ne, inda ya yi amfani da Araujo da Cubarsi sau bakwai, ya yi amfani da Cubarsi da Gerard Martin sau shida, ya yi amfani da Cubarsi da Eric Garcia sau biyar, ya yi amfani da Eric Garcia da Araujo sau biyu, ya yi amfani da Christensen da Eric Garcia sau biyu, sannan ya yi amfani da Araujo da Christensen sau ɗaya. Na shida, ƙwallaye da taimakon 'yan wasan Barca a bana shine Ferran Torres ya ci ƙwallo 13 ya ba da taimako ɗaya. Yamal ya ci ƙwallo takwas ya ba da taimako 10. Lewandowski ya ci ƙwallo takwas ya ba da taimako ɗaya. Rashford ya ci ƙwallo shida ya ba da taimako takwas. Raphinha ya ci ƙwallo shida ya ba da taimako uku. Ta tabbata cewa Ferran Torres shine ya fi kowa ba da gudunmawar ƙwallo da ƙwallo 13 da taimako ɗaya. Wasannin Barca na gaba guda shida wasanni ne da Barca za ta buga a waje. Barca za ta fara bugawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Guadalajara ne a waje, sannan ta buga da Villarreal a waje, sai kuma ta buga da Espanyol a waje, sannan ta ƙara bugawa da Athletic Bilbao shi ma a waje, sai kuma wasan da Barca za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad shi ma a waje, sai kuma Barca ta je gasar Champions League da Slavia Prague a waje shi ma. 'Yan amana, wannan jerin wasannin da aka buga ko za a buga, ya kuke gani? Shin kuna fatan nasara ko kuma ya kuke ganin yanayin wasannin zai kasance? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.